Mafi tsarkin abin da mutum zai ci shine abin da ya samu da hannunsa, abin da ya nema da hannunsa. Sai aka ce yaronsa yana daga cikin abin da ya nema. Ke kika haife shi, duk abin da zai na aikin lada da sababin ɗora shi da kika yi akan hanya, to za a baki lada kamar yadda za a bashi. Idan yaron ke aikin lada na miliyan 1, to ke ma za a baki lada miliyan 1 kamar yadda aka bashi. Idan yarki ta yi aiki na lada miliyan 500, ke ma za a baki lada miliyan 500 kamar yadda aka bata. Saboda haka inda za ki tarbiyyantar da 'ya'ya guda huɗu, guda uku, guda biyar, to ke fa ba ladan kanki ayyukanki kawai kike da shi ba, kina da ladan ayyukanki kuma da ladan ayyukan 'ya'ya guda biyar. Kin ga ko aljannan idan kika shiga taki daban ne, domin darajanki da ladanki ba ɗaya ke da na wanda ba ta yi hakan ba, ko da ita ta shiga aljanna. So sannan wa'innan 'ya'yan su suke amfanan mutum a duniya da lahira idan suka zama masu hankali, masu ilimi, wanda suka san ya kamata. A nan duniya da su wato yi miki hidima, da su kare miki abubuwa da yawa, da su ƙara miki daraja da mutunci, za su ɗauki ɗawainiyanki kamar yadda kika ɗauki ɗawainiyansu suna yara, da su kula da ke, da a sa miki albarka da sababin abun da ɗanki ko ‘yarki ta yi, a ce Allah yi wa iyayenku albarka, Allah yi wa iyayensu albarka. Idan suka lalace suka zama sharri a cikin al'umma, to za a tsine miki, domin za a tsine wa iyayen. Saboda haka za a zo ana tsine wa iyayen, ana cewa Allah ya tsine wa iyayen wa'in nan, Allah kaza, kuma alhalin ba laifin iyayen ba ne. Kin ga sun jawo miki saboda wato ke kika haife su, kin yi baki tarbiya ba, shi yasa Allah ta'ala ya kama ki da wannan. So amma idan kin yi iya ƙoƙarin ki sai zama yaran ne suka ki suka gagara, wannan duk tsinuwan ba za ta kama ki ba, Allah ba zai kama ki akan wannan ba, domin kin riga kin yi ƙoƙarin ki. Wannan kuma abun da ya rage ba a hannun ki yake ba, yana hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne. To yana daga cikin kula da hankalin yaro a kula da wasansa. Wato kar yaro ya zama baya irin wasa, ba wani tsalle-tsalle da zai yi, da zaran ya dan motsa sai a hana shi. Yana wasa da 'yan yaransa da yara 'yan uwansa, suna ɗan wasa-wasansu, suna ɗan maganganunsu, ko wani abu na nishaɗinsu wanda bai saba a shari'a ba, a ce za a hana su. Idan za a ce za a hana su gaba ɗaya, to ko shakka babu za a gurɓata musu ƙwaƙwalwansu, za su iya tashi da wauta. Amma in sun wuce gona da iri ne, abun yayi yawa, to sai a dakatar da su, a ce kai ya isa ka wasan nan, ya isa. Shi yasa yaro inda zai rayu shi kaɗai a gidansu, to ba zai wayo da wuri ba. Ƙarshen ta ya tashi wani mai shuru-shuru, wani mai wauta. Amma in dai rayu da yara 'yan uwansa suna wasa, to akwai abubuwan da zai koya a wajen yaran na wayo. Magana ma zai yi da wuri, wasu abubuwan a wurinsu ne zai ji ya koya, ba a wurinki ba. To barin su su yi nishaɗin a cikin gidan yana da kyau. Sannan ke kanki ya zama kina musu wasa. Yanzu irin wasa da iyaye suke wa yara ƙanana jinjiraye, suna musu dariya, suna ɗan musu wasa haka, wanda wataƙila inda za ka kalle ta ma ka ɗauka ko ta haukace ne, yadda take yi wa ɗanta haka, tana rereyansa, tana abun nan, ba ta son ma wani abun wani ya ga tana yi. To wannan abu yana da muhimmanci. Yaro zai tashi da wayo da sababin wannan abun, ko da tun yana jinjiri ake masa. Amma an bar shi dum kawai, ba wani wasa da ake masa, sai tashi wani iri. Shi yasa a can da lokacin da ba a waye ba, ɗan fari ana jin kunyansa. Idan yaro ɗan fari ne, ba a iya masa wasa, ana jin kunyansa, ba za a kira sunansa ba waye, to sai ya tashi bai da wayo. In mutum ya wauta sai a ce wannan ko ɗan fari ne, sai a ce ai ɗan fari ne. Saboda me? Saboda uwarsa ba ta sakewa da shi, ta ɗauke shi wato kaman wani abun nan abokinta ko wata ƙawarta, ba ta wasa da.